Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Masarautar Jordan na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Sai waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, Sadiya Adam, Batul Adam, Hadiza Adam suka sadaukar da shi ga mahaifinsu. Allah ya ji ƙanshi ya masa gafara. A baya mun tsaya ne a inda jan hanci na yayi da haƙorinsa. Wash na ce tare da dukan ƙirjin shi ina tura mishi baki. Didi? Da sauri na ƙwace bakina ina zare idanuna. Ba na hana ku shigowa babu sallama ba? Sunkuyar da kansu suka yi, zan yi magana ya riƙe min bakina tare da cewa, Habibti, me kuke so? Kallo na suka yi sannan suka sunkuyar da kansu kafin Ani ta ce abinci za mu ci. Dafe goshina na yi tare da cewa ku yi haƙuri, yanzu Abi ɗinku zai sayo muku. Ban cika son su shigo min idan ina tare da shi ba, gudun kar idanunsu ya ga abin da ya fi ƙarfinsu. Da kwana 3 Hajja ta zo ita da Batul. Ni dai ina sama, ashe ya tattara Natasha da Nanna ya maida su Oman. Da na ji haka fushi na tsiri da shi, bai damu ba. Abin dariya zuwan Hajja ta saka mana ido. Ga mijina mabuƙaci duk sai ya bashi tausayi. Duk sai ya bani tausayi. Da haka ranar da ta zo ya turo min text, ina buƙatar iyalina a kusa da ni, ko zan samu kulawa. Kallon Hajiya na yi Batul tana chat, miƙewa dai cikin borin kunya na ce Sister B, bari na je na haɗa wa Sultan tea. Taɓe baki Hajiya ta yi tare da cewa wallahi ki fita idanuna da rashin kunya. Jama'a ina ganin abin da ya fi ƙarfina. ‘Yar banza, idan kika biye wancan mai jan kunnen ya kuma yi miki, juya miki baya zai yi dan ya gama illata ki, ‘yar banza mai zubin ‘yan hijira. Wasu zagin ma ban iya fahimtar su ba don ba zan iya faɗar su ba. Abin da na sani dai aljanun batsar sun motsa mata. Da ke Allah ya ɗaura min neman magana, komawa ɗaki ne na shafa humrata. Sannan na saka kai zan fita ta ce, ‘yar wofi, ki je dai garin kyautatawa mai jan kunne ya tsotse ki. Banda fitina irin na yaran yanzu, me mace za ta maka tana ɗakin jego? ‘Yar banza, sai kin fito da wani cikin za ki sani, da shafaffen abin zaman ki kamar wanda aka san mata. Ko ta kanta ban bi ba, na yi wucewa ta zan mata abin da za ta ji ba daɗi ba. Wancan jegon zamanin da ne, ba za a yi da ni ba. Sauka ƙasa na yi na haɗa mishi tea da kayan ƙamshi sannan na haura ɗakin shi na shiga. Duhu ya gauraye ɗakin. Assalamu alaikum Ash. Ƙyas na ji tare da haske, yana zaune a gadon. Bayan shi jingine da allon gadon, daga shi sai kayan barci farare da suka ƙara mishi kyau, sannan silk ne, suna da santsi gashi har wani sheƙi suke. Tsira min ido yana kallon yadda nake takawa cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Wani tebul na ja da ƙafata na ɗaura tiren da na kawo tea a kai. Durƙusawa na yi na shiga zuba mishi siga a tea ɗin. Yatsu biyu ya yi min alama da su, na sa mishi sannan na koma gefe tare da miƙa mishi mug ɗin. Ya haɗa da hannuna ya riƙe tare da jawo ni jikin shi. Na kwanta. A sanye yake shan tea ɗin, hannun shi ɗaya yana shafa bayana har ya gama. Ɗago ni yayi bayan ya ajiye kofin tare da gyara min kwanciya a jikin shi. Ɗago kaina na yi ina kallon fuskar shi ina ƙoƙarin ɓoye saƙon da ke cikin idanun shi. Cikin juriya da tsantsar haƙuri, kwantar da kaina na yi a ƙirjin shi tare da zagaye hannuna a bayan shi ina tada kai. Ɗaura kanshi yayi a kaina yana shafa bayana. Safina, Abu Zarrin da Salman bin Abul Bashari za su zo. Sake matse shi na yi kaɗan sannan, ai faɗuwar gaba asarar maza ne. Kai da nake maka kallon rikita ƙasa dagula yashi. Murmushi ya cikin nutsuwa sannan ya maida min gashi na baya sannan ya ce a da ba ni da hanyar da maƙiya za su iya cin mani. Amma a yanzu ina da rauni. Shi yasa nake gudu. Al'amarin Jordan sun min lahani a baya, a yanzun da nake da ku ba zan sha da sauƙi ba. Girgiza kaina na yi cikin ƙwarin gwiwa da Ummi ta bani na ce ba kowane dafin maciji ne yake da tasiri a jiki ba. Sannan ba kowace takobi ke da kaifi ba. Haka zalika ya zama dole ka nemo wa kanka garkuwar yaƙi. Wannan wajibi ne ka nemo sulke. Tashi na zauna tare da tagumi da hannu biyu na ce al'ummar ƙasa guda ke jiranka, Sultan Ashraf. Jagorancin al'umma na jiranka, me ka shirya mishi? Kar ka manta. Mulki da ka yi a baya ba shi za ka kuma ba a yanzu.
Riƙe hannuna ya yi cikin damuwa har muryar shi na rawa, Safina, ba zan iya ba. Ina jin tsoron Allah, ina jin tsoron haɗuwata da Allah. Ban sauke haƙƙin al'umma ba, Safina, ba zan iya mulkin Jordan ba. Tabbas za su kira ka lusari, za su kira ka matsoraci, ragon sarki, duk zan amsa. Har abada ba zan taɓa alfahari da kai a matsayin uban 'ya'yana ba. Zan yi farin ciki idan suka tambaye ni, "Didi, ba mu labarin Abi." Ni kuma cikin izza da alfahari zan shiga ba su labarin jarumin ubansu. Riƙe hannunsa ne cikin nawa kamar zan yi kuka na ce, ka je ko ba don yaranka ba, ka je ko don kawo ƙarshen azzalumai, ka je ko don ka kawo ƙarshen mulkin zalunci, ka je don cikar burin mahaifinka da kakanka. Ashraf, ina tare da kai, ba zan taɓa juya maka baya ba. Zan zauna da kai sai na ga abin da ya ture buzu naɗi. Mulki kuwa ka nemi taimakon Allah zai taya ka riƙon shi. Safina, ba zan iya ba. Kallon shi ne cike da mamaki ina hango iya gaskiyar shi. Gyaɗa kaina na yi, a raina na ce, yanzun zan tabbatar. Finciko ne na faɗa kan shi ya zuba min ido, kawai da kaina na yi cikin ko in kula na ce, ba zan zauna da mutumin da bai damu da al'ummar shi ba. Don Allah ki saurare ni. Ba zan saurari wanda ba zai saurari al'ummar shi ba. To na ji, ki min uzuri. Tab, babu uzuri tsakaninmu domin kai ma baka wa al'ummarka uzuri ba. To ya kike so na yi da abokan gabana? Ka sa su a gaba ka yi ta musu kuka, haka zai fi maka sauƙi. Da akan ka gudu ka biyo mace ka bar wasu mugaye suna cin amanar ƙasa. Safina, ya kike so na yi to? Murmushi na yi sannan na ci gaba da juya hannuna a kan shi. Ina cewa, good boy, yanzu ka saurare ni ka ji me zan gaya maka yanda za ka yi. Sosai na san yadda na taimaka mishi ya samu nutsuwa da ni. Jawo ni ya yi jikin shi yana sauke numfashi, hannun shi na cikin rigata. Miƙewa ne don na fara jiyo kukan jaririya zan fita, ya matse ni a jikin shi yana sauke numfashi. Da sauri na ƙwace kaina na fito, ina shiga ɗaki na samu Batul rungume da jaririyar sai kuka take tsallawa. Miƙa hannu ne zan amshe ta, Hajja ta ja min tsaki. Zama na yi na fara bata, sai da ta sha ta ƙoshi sannan na cire ta tare da gyara mata kwanciya. Ni ma na kwanta ina jin jarabar Hajja, ban san lokacin da barci ya gaba da ni ba. Sati na zagayowa ya raɗa wa ‘'yarshi Aishatu, mu kuma muke kiranta da Abla, don haka muka tsayar za mu kira ta. Kwanan mu 10 sai ga baƙi daga Jordan. Ranar da gani har su Hajja sai da muka sha baƙar aiki da wahala. Ƙarfe 5 jirgin su ya sauka, tun kafin su iso muka shirya falon da duk wani abun da ake buƙata. Sosai muka karrama baƙin. Bayan sun ci sun huta, Ammar da Uzaif sai Salman bin Abdulbashari. Ba mun zo maka dole ba ne. Sai dai muna son tuna maka nauyin al'ummarka. Idan ka yi tunani a kan haka, ga tiket ɗin jirgi duk lokacin da ka shirya. Yana gama faɗar haka ya kalli Uzaif, shi kuma ya kalli Ashraf sannan ya ce, ina sarauniyarmu take ne da yaran? A sanyaye ya miƙe zuwa sama, can muka sauko da shi yana riƙe da Abla. Ni kuma ina riƙe da hannun Ani wacce muka tashe ta a barci. Na naɗe kaina da lafaya muka iso falon. Miƙa masa jaririyar ya Salman da yake babban ya amsa. Ami da Ani suka je gurin su Uzaif da Ammar. Mamaki ya hana su magana, Uzaif ya ce, ba ita ba ce ta sanya maka guba a cikin abinci ba? Murmushi ya tare da kallona ba tare da cewa komai ba, yana ci gaba da kallon ƙasa. Shi ba damuwar shi komai ba, sai tunanin yadda zai kwashe da Nanna. Har muka gama gaisawa sannan na miƙe zuwa sama. Ya dawo min da yaran ne fuskar shi a dame. Kallon shi ne a tausashe na ce, my boy, me ke damun ka? Ajiye Abla yayi zai fita, na riƙo hannun shi cikin damuwa na ce, ban ce ka gaya min komai ba. Amma idan ka rage damuwarka ni ma zan fi samun nutsuwa. Don Allah ba don ni ba ko don yarda da na yi da kai. Zama ya kusa da ni zugun bai ce komai ba, asali ma yana da damuwa sosai. Hankalin shi yana ga Jordan amma zuciyar shi tana ga mahaifiyar shi. Ɗaura kan shi a kafaɗata, juyawa ne na janyo shi jikina ina shafa bayan shi. Kowace rayuwa akwai jarabta. Kai naka shine Nanna da mulkinka. Ka yi haƙuri, komai ya farko zai yi ƙarshe. Sannan na san tunaninka, kar na ta ce ba za ka koma Jordan ba. Ni dai ina bayan ka. Ajiyar zuciya ya sauke tare da gyara kwanciyar shi a jikina. A halin da yake ciki yana bani tausayi, amma dole na koya mishi jarumta yadda zai fuskanci al'ummar shi, kuma dole ya koma sultan ɗin shi wanda bai da tsoro bai da sauƙi akan komai. Ranar dai a ɗakin ya kwana, washe gari sai ga Batul tana haɗa kayan mu. Buɗe baki ne zan mata magana ya shigo ɗakin, ni kuma na fito daga banɗaki.
Zama ya a bakin gado yana kallon yadda ruwan wanka ke tsiyaya a cinyata sai wanda ke sauka a kan gashina. Ƙura min ido ya yi kafin ya ce, ki yi haƙuri, jiya ina cikin damuwa shi ya sa ba ki samu amsa ba, amma yau kina da damar min magana kowace iri. Hararar shi ne cikin zuwa na ce, ɗaga ni kafin na maka rashin mutunci. Cakulkuli ya fara min, ban san lokacin da na fashe da dariya ba, na ci gaba da dariyata, shi kuma bai fasa ba. Sai da ya ga ina riƙe cikina sannan ya haɗe bakinmu guri guda. Dariya ya yi sannan ya janye a jikina tare da gyara zaman rigar shi ya fita yana murmushi. Har ya isa bakin ƙofar ya ce, ki yi haƙuri, yau za ku bar Lagos, jibi zan wuce Jordan. Hantsulowa ne daga gadon tare da rarumar toilet ɗin zan bi shi. Tuni ya bar ɗakin, ina jin sautin takun shi yana barin gidan. Raina ya yi mugun ɓaci amma babu yadda na iya. Dole na haɗa kayansa muka bar Lagos a ranar. Duk yadda ya so na amshi uzurin shi na ƙi. Haka muka rabu zuciyarmu ba daɗi. A daren suka bar Lagos zuwa Abu Dhabi. Tun da muka isa gida Ummi ta shiga gyara min jiki amma ni sam bana jin nutsuwa haka. Domin kuwa zuciyata tana gun Ashraf. Sosai nake kewar shi don na san akwai damuwa a tattare da shi. Ajiye min kunun tsamiya Ummi ta yi ta ga kaina a sunkuye ina cikin damuwa. Zama ta yi kusa da ni tare da dafa kafaɗata ta ce, ki rage yawan tunanin nan, ko ɗazun mun yi magana da shi. Yana lafiya amma bai shigo cikin Jordan ba. Kuma ni ce na hana shi kiran ki tunda kin sanya damuwa a ranki. Ki nutsu sosai, mijinki zai dawo gare ki ba tunani ba. Haka Ummi ta yi ta jan ra'ayina sosai na ware kullum muna waya da shi. Inda nake zagewa ne ta mishi rigima son raina. Ƙarshe haka zai biye ni har barci ya ɗauke ni. Sai ya ji na fara saukar numfashi sannan yake kashe kiran. Jordan, Okshi, me kuka sani a kan raunin shi? Bilal ya tambaye su. Shiru suka yi duk an rasa wanda zai ce wani abu, dole yana da rauni ɗaya. Ba a kan mace ya murabus ba. Shin har yanzu yana tare da ita? Shiru suka yi aka rasa wanda zai amsa mishi. Sai da ya buga masu tsawa sannan duk suka dawo nutsuwarsu. Ina magana kun maida ni mahaukaci. Irfan, ka je ka yi ta gana musu azaba har sai sun nemo min raunin shi. Gabaki ɗaya hankalin Bilal ya tashi, daga cikin fadar cikin gida ya wuce sashin da aka ware wa mahaifiyar shi. Yana shiga ya kwanta a kan cinyar mahaifiyar shi. Yana sauke ajiyar zuciya. Shafa kanshi ta yi cikin nutsuwa sannan ta ce, yaro na, me ke damun ka? Shiru ya kamar ba zai yi magana ba kafin ya ce, Umma, Ashraf ya shigo ƙasar. Zumbur ta miƙe. Dalilin haka ya sa ya tuntsura. Ta ya haka ta faru? Tabbas akwai munafukai. Suna son ganin bayanmu. A yatsune ya ɗago sannan ya sunkuyar da kanshi yana mai jin zafi a ranshi. Ya zama dole ya kawo ƙarshen munafukai a cikin masarautar. To meye hujjar shi? Su waye munafukan? Take kanshi ya ɗauki zafi da damuwa, tunanin me kake yi? Ka sa a kamo shi a duk inda yake sannan ka kashe shi da hannunka. Jingina ya yi da jikin kujerar falon yana kallon yadda ya yi mata suke. Jingina ya yi da jikin kujerar falon yana kallon yadda bayi mata suke shigowa cikin falon Malika mahaifiyar shi. Kau da kanshi ya yi don shi ma mayen mata ne. Umma, kashe Ashraf ba sauƙi. Umma, kashe Ashraf ba sauƙi. Tun da ya iya barin ƙasar sabida mace, ya kuma bar mulki saboda ita. Dole mu ƙirƙiro masa damuwa, sannan ita mace da ya bar mulkin don ita suna tare. Dole na nemo rauninsa. In dai hasashe na gaskiya ce, to tabbas ina buƙatar mace. Shiru Malika ta yi tare da zurfafa tunani, can ta ɗago kanta cikin murmushin jin daɗi ta ce, Azra, ita ce baiwar da ya girma a hannunta, a nemo min ita. Ka san tana cikin bayin da suke wahala. Yau za mu ‘yanta ta sannan mu ba ta abin duniya. Iya ganin idonta, sannan mu ƙawata mata gobenta. Yadda za ta faɗa wa tarkonmu. Sauran kuma idan muka ji daga gare ta sai mu san ta yadda za mu yi da ita don kar ta ba mu matsala. Shiru ya yi sannan ya kalli wata baiwa ta miƙe da sauri. Nan suka ci gaba da ƙulla sharrinsu. Shigowa Azra suka yi ita da baiwar ba tare da sun fito da manufarsu ba, suka gaya mata abin da suka yanke na ‘yanta ta. Sannan suka ba ta dukiya mai tarin yawa sannan suka sallame ta. Sosai farin ciki ya kama su don sun san cewa tarkon su ya kama kurciya. Ɗaukar alli ya yi ya zana kaɗan daga cikin gidan sarautar sannan ya shiga fidda wasu zane masu kama da kwari. Sai da ya gama zagaye masarautar kafin ya zana wani ɗan abu haka. Bilal, Okshi, Malika, Raziyana, Abil, Alexandra, Zoya, Manna, Hindu, Azra, Safina, Natasha, Raniya, Ashraf. Dukkansu za su yi wa Bilal aiki ne. Ta ya kenan Sultan? In ji Fahad. Kuma haka ne, ni ma dai zan yi mamaki ta yaya za su yi mishi aiki, cewar Ganiyu. Tafiya ya yi sannan ya ce bari na koma daga sama na ciro muku yadda aikin zai kasance. Ajiye alli ya yi a karo na biyu sannan ya sake murmushi. Sannan ya saki murmushin jin daɗi ya ce sannan idan aka fara wasan, 'yan wasan su kaina za ta ƙare, sai dai zuwa kaina ne wasan za ta zama wasan mutuwa ko rayuwa. A wannan gaɓar za su iya amfani da kowa don cimma nasara, a ciki kuwa har da mutanen da ba na fatar wani abu ya shafe su. Safina, Amina. Gyara zama Ganiyu ya cikin nutsuwa sannan ya ce Sultan, ta ya ka san haka? Zuba musu ido ya cikin nazarin abin da zai gaya mishi sannan ya ce, yanzun dai ka je ka nema min menene raunin Bilal. Dariya Fahad ya ganin irin kallon da suke mishi ya ce, afuwa ranka shi daɗe. Ai a cikin kwana 2 da shigowar mu na gudanar da wannan bincike. Abin da na samu mai sauƙi ne ga shashasha irinsa. Rauninsa na farko mashayi ne, sai na biyu bai yarda da kowa ba sai mahaifiyar shi. Bayan haka bai da damuwa akan mace. Gyaɗa kai ya yi sannan ya ce ku koma dai za ka samu don sun san yadda za su nemo rauninsa. To ni ma ina son na Gyaɗa kai ya yi sannan ya ce ku koma dai za ka samu don sun sanya yadda za a nemo raunin. Gyaɗa kai ya yi sannan ya ce ku koma dai za ku samu don sun sa a nemo raunina. To ni ma ina son na samu nasu raunin kafin lokaci ya ƙure. Sultan, amma na ga shan giya ai yana cikin abin da yake kuma ba za mu iya ritsa shi ta giya ba, ku dai duba meye rauninsa, ya ce musu. Idan muka ƙirƙiro matsala da mahaifiyar shi fa, muka jefa mishi rashin yarda da ita fa. Murmushi ya yi wanda ya bayyana haƙoran shi, Bayahudiya ce tana da fikira da ilimi. Shiru suka yi duk suka rasa ta cewa. Shigowar wata budurwa da take musu girki mai suna Sandiya, yarinyar ruwa biyu ce, mahaifiyarta 'yar ƙasar Islamabad ce ta yankin, mahaifinta Balaraben nan yankin Jordan ne. Sandiya tana da wani irin kyau, irin kyau mai sanyi wanda zai sa ka nutsu za ka fahimci, wanda sai ka nutsu za ka fahimci haka. Kalar fatar ta ja ne sannan gashinta har gadon baya. Yarinyar tashin ƙasar Hungary ce, wayayyiya ce sannan tana jin yaren Latin American wato Argentina sannan tana jin English sosai. Ƙarfin zuwanta gurin Fahad don tana masifar son shi kamar ta yi hauka. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.